Idan muka je Jamhuriyar Nijar, wata daɗaɗɗiyar doka tun zamanin mulkin soja na ci gaba da janyo damuwa tsakanin ƙungiyoyin fararen hula da 'yan adawa a ƙasar. Ana dai zargin dokar da baiwa mahukunta wato dama ta hana mutane tabbatar da 'yancin su na yin zanga-zanga da jerin gwano har ma da faɗar albarkacin bakin su. Sai dai a yanzu wata ƙungiyar fararen hula da ƙofa wajen lalubo bakin zaren. Malam Mummuni shine shugaban wannan ƙungiya, ga bayanin da yawa da bayani kan abin da dokar ta kunsa.
Doka da an ka kirkiro yanzu wajen shekara 37, doka ne yanka milkin sojawa ga milkin demokarasiya na Tanja Mamadu, an ka zo an ka kawo sauyi ciki. Da sun ka kawo ma sauyi ciki, mu muka ce an ce in kana so ka yi gwagwarmaya, bai kai ma ka yi rubutu declare ka kai kana gaya ma hukuma na ku kana so ka yi gwagwarmaya. Yanzu ko ka tashi ka yi, ba su ma ana kawa, sai da ka tashi kana yi ne sai ka gani an kawo maka jami'an tsaro a ce an hana maka. Inda sahe ne da dare a kawo muku letter d'interdiction a ce an hana, kuma inda maraice ne a kawo muku shi radakun sabka aiki. Kuma yana gwada muna dai wayon biri kenan. Muko muka ce a diba yanzu mu zo mu zamna da su tamtamna a gani yadda za a iya a gyara wanga doka don su su huta, muko su bar mu mu yi aikin mu. Mu dai 'yan ƙungiyoyin hula ba hadawa muka da gwamnati ba, aiki ne muka yan kasa ya ci gaba.
Me kuke so takamaimai gwamnati ta yi kan wannan doka?
Muna so dai ne a zo a zamna a gani matsalolin da a cikin wanga doka, a kawo mai kwaskwarima a gyara, don abun ga ba mu dai kwasu suna gwagwarmaya in sun tashi mitin, ba mu kada har da parti politik har da gwamnati ma in sun tashi, in suna da wani bukin su suna zo su yi abun nan tahiya ko kuwa su yi mitin kenan, ka gani su ma yana gyara su.
To wasu za su ce idan babu irin wannan dokoki a ƙasashen Afirka, musamman kama ƙasashen da ake gani masu tasowa yanzu ta ɓangaren demokradiyya, ku 'yan farar fula za ku wuce gona da iri kamar aka saka muku mara.
Abdu Halilu, mu ba mu taba wuce gona da iri ba cikin ayyukan da muke yi, ko na gwagwarmaya ko aiki da doka. Matsalan duka wajen gwamnatocin ne suke kenan, dan shi ne mun ce su zo mu gyara a yi shi. Wannan abun su ma sun san da bai tahiya da demokarasiya, su ma sun sani, kuma sun san ba manuwanmu ne a zo ana tashi hankali, su ma sun sani ba mu ne kawo tashi hankali. Kasa ba a bari a gai inci bakinka, baka da inci yin abun da kake so, ka san dai babu demokarasiya. Dan shi ne mun ce tun ma wannan abun yana unhwane su, a zo a zamna a gyara kasa mu ci gaba.
Idan gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi tsayin gwaman jaki kan wannan lamari da kuke nema, wani mataki za ku ɗauka nan gaba?
Babu wani matakin da za mu yi. Sun ce ba su addu'a Allah ya kawo su gane, su zo mu zamna bisa teburi guda da a sasanta. Wannan dai ne muke fata.
Malam Idrisa Adamu Mumuni kenan, shugaban wata ƙungiya ta farar hula a jamhuriyar Nijar.